وعدد ربع القرآن وعدد كلمات الله في القرآن العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد على أهل طاعتك والملائكة المقربين أجمعين. هذه هدية مني إليك يا حبيبنا حبيب الله. اللهم اجعل صلاتنا حجابا من عذاب النار وسببا للإباحة دار القرار، إنك أنت العزيز الغفار. صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا، مضروبة بعدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملكه. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم اللؤهاء والمساكين، يا كاشف البلايا، يا باسط اليدين، يا قيوم لا ينام، يا من رزقه للمطيعين والعاصين، يا سند من لا سند، يا من إليه المسند وإليه المعتمد، يا هو يا من هو، يا أزلي، يا أبدي، يا دهري، يا ديمومي، يا من هو الحي الذي لا يموت، يا إلهنا وإله كل شيء إله واحدا، يا من سخرت الجبال لداود عليه السلام، وسخرت الجن لسليمان عليه السلام، وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام، وسخرت الشمس والقمر والنجوم وكل الأشياء لمحمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, muna roƙonka da waɗannan sifofi da baka yi tarayya da kowa ba. Allah, muna roƙonka yi mana jagora wannan zaman, ka shiga muna gaba, ka ba mu tsaro da kariya, ka ba mu fahimta wajen faɗin daidai da aikatawa. Wanda suka assasa wannan zaman muna musu addu'a, Allah shi musu gafara. Wanda suka wallafa wannan tafsir, Allah shi yafe musu, Imamul Mahalli da Imamu Jalalu Suyudi. Wannan ya ɗauko Bakara ya kawo Suratul Isra, Imamu Mahalli Allah mai wafati, almajirin shi Imamu Suyudi ya karkare zuwa Birabbin Nas, Allah shi yafe musu. Da sauran wanda suka yi talifin tafsirai suka yi ƙoƙari da Allah shi yafe musu. Wanda muka zama nan ga su Allah bai kaddara ba, suna da yawa, Allah shi musu gafara, abin da aka raba Allah ya kai musu nasu kaso. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar ga lafiya, kai muna jagora. Wanda suka aza muna nauyin du'a'i ga wannan zaman, muna fatan Allah shi musu, shi biya buƙatunsu da namu gaba ɗai. Allah ya sauƙa muna abin da ya tsananta, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Shi mita Allah shi muna jagora dukkan muna, kowa Allah ya bashi abin da ya zo nema, albarkar wannan littahi, albarkar wannan zama da albarkar wannan ɗaki na Allah. Allah shi sada mu da abin da muka nema. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillah.
رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم يغادر منهم أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نعوذ بك من فواتح الشر وخواتمه وأوله وآخره وظاهره وباطنه. اللهم افتح أمورنا بخير.
واجعل خواتيم أمورنا إلى خير. اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya cikakka 100 bisa ga 100, ba wani kashi cikin 100 ba, da ya ara muna dama da lokaci na haɗuwanmu don inda za mu tsaya yau 29 ga Ramadan ga wannan shekara. Muna roƙonka cikin falalarka da yadda ka ara muna wata shekara kuma a yi da mu, kuma ka lamunce muna wajen fahimtar daidai da faɗin daidai da aikatawa, ka tunatar da mu abin da muka mance, ka ilmantar da mu nan wurin abin da kuma ba mu sani ba na hikima. Muna cikin Suratul Kahf, wadda take kusan a ita ce rabin Alƙur'an. To, Allah subhanahu wa ta'ala cikin iyawa ta yi, yau hijirar kakanmu Annabi Adam alaihi salam daga aljanna zuwa duniya shekara 6,674. Wannan saukar Annabi Adam kenan, wanda dama yana da shekara 1,111 a aljanna, ya zo ya yi shekara 960 duniya. Yanzu ko da annabinmu ya zo yana da shekara 5,000 da wucewa cif. To wannan muna yi ma Allah godiya bisa ga wannan falala. To nan mai kara karatu ya soma da maganar abin da ya shafi dukiya, bambancin duniya da kuma lafira. Lafira ba ka jin maganar dukiya. Alhasanatu wasayyi'at su ne kuɗin lafira, kyawawa da kuma munaya. Shine za a ɗibi aikinka a daidai jirgin da ka hau ka baro ƙasar Amerika, inda Bature bai san ka ba, kai Bahaushe ne, baƙar fata, ka dawo ka zalunce ka dawo. To ranar alƙiyama kowane maɓannaci dama Allah subhanahu wa ta'ala ce za a yi mai alamar da za a ganewa. Wato sai ga ka gashi kusa ga Ubangiji, sai a ɗibi aikin ka mai kyau sai a samu wanda ka zalunta. In ko mutane sun kwashe, a ɗiba a ba wannan, a ba wannan, amma kuma ga masu bashi, to kuma ita lahira ba a zuwa da bashi, sai a ɗibi aiki ne mummuna, zunubi, shi wanda ka zalunta a kai ga ma'auni a auna daidai, a auna sai a sa ma, sai ku yi balas. Haka za a yi ta yi, su ne kuɗin lahira. To saboda haka in ka ji magana almalu nan ne duniya, amma can ba naira, ba dala, ba pound, ba euro, ba dinari, ba dirhami, ba kowane kuɗi. Wannan su ne kuɗin lahira, su ne Allah yake matsa maka, yi maza ka tara kuɗin. Alhasanatu ka tara, su ne kuɗin lahira. Kuma yana cima ka yi maza ka rabu da wa'yancan da an riga ba a son su, su ne as-sayyi'at. To almalu wal banun, dukiya, Allah subhanahu wa ta'ala ce da ‘ya'ya maza, wannan zinatul hayatid duniya, wato su ne kwalliya da ado na duniya. Ka son cikakken labari, to kuma can Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahab wal fidda wal khailil musawwama wal an'am, zalika mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Aka zana wa abubuwa guda takwas, aka ce su ne kwalliyar duniya, sai dai an samu canjin su kumuna, an samu canjin su, wasu sun caccanza. In ka koma can, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakina tarlawna ahabba ilaykum min Allah wa rasuli wa tarabbasu hatta yati Allah bi amrihi wallahu la yuhibbul fasiqin.
Wannan Tauba, wannan Ali Imran. Dukiyar ta kai magana da kwalliyar duniya guda takwas, aka ɗauki wancan na ɗaya ya koma na biyu, na huɗu ya koma na uku, aka yi juye-juye, amma dai duk suna. To su ne za ka samu cikakken bayani. Su ko na lahira kana son ka gano, to sai ka koma wa man yuti illaha wa rasulu wa ulaika ma allazina an'ama Allah minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa ulaika rafiqa wa hasuna ulaika rafiq. To sai ka koma nan, su ko su ne waɗanda suke da dukiya lahira, waɗanda Allah ya zaɓa ba su komi, annabawa nan da siddiƙai ɗin da ka ji an zana. To inda ake so duka ka ɗauka. To shi ne ce su ne adon duniya da kwalliyarta, amma sai ce wal baqiyatu salihatu, kaga baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairu amala. Wallahi su suka fi wajen tattara lada da kuma su kai mutum ga aƙiba mai kyau, gida na ƙwarai. To ka riƙa baqiyatu salihat. Ita kuma sai aka yi maganganu, wasu suka ce salawatul khams, salloli guda biyar, wasu suka ce la ilaha illallah, wasu suka ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, zada la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Saboda labarin da ya fito ga mala'ika Jibril zuwa ga annabin rahama, ya zo ya bashi labari, ya ce Allah ya yi halitta ba irin al'arshi, amma ta yi nauyi ga hamalatuha, masu ɗaukar ta, mala'ikun nan da aka ce wa ya hamilu arsha rabbika yawma idhin fawqahum samaniya. Samaniyan da aka ce wato 8,000, aka ce a 800, aka ce sahu takwas, aka ce ƙwara takwas, aka ce ƙabila takwas. Wato kama a ce karibiyun, rauhaniyun, to aliso irin wannan kalolin su ne guda takwas suke tallabi da al'arshi. Su ko saboda matsayinsu, kullul mala'ika, dukkan mala'iku ya gadu wa ya ruhu, sahe da yamma suna za su gaida su saboda darajarsu. Duk mala'iku sai sun gaida waɗanda da tallabi da al'arshi da sahe da yamma, saboda matsayin da suke na tallabi da gado na sarauta na Ubangiji. To shi na ce waɗannan mala'ikun guda takwas ɗin nan, ko sahu takwas ko 800 ko dubu ko kala takwas dai, Allahu a'lam. To waɗannan mala'ikun da aka ce tallaba suka kasa, to suka yi ta fadanci, sai Allah ce ga da za ku yi, shine zan ba ku kamar kon lamba wanda in kun yi shi za ku iya tallawar ta rage nauyi. To shine sai aka ba su abin da za su yi, sabbuhun quddusu, suka ci gaba da yi, sai ta rage nauyi, ta rage nauyi. Sai Allah ya halicci annabi Adam gaban suna gani, aka ba ruhi dama ya shiga shekara 200, ba irin na duniya ba, yana shiga bai zauna ba. To kalmar da ya tashi ya buɗe baki ce alhamdulillah, sai aka ce ajabatul mala'iku, karɓa mai mana, suka ce yarhamuka rabbuka ya Adam wa li hadha khalaqatuka. To sai dai suka ce mun samu wannan kalma, suka goya da wancan tasbihi. Suna nan suna yi, ta rage nauyi, sai kalma alhamdulillah nan. To sai aka samu mutanen annabi Nuhu, su ne farkon allazina ya'buduna al-awsana, ayi bautar gunki bisa gaban ƙasa, su suka soma. Tsakanin Nuhu da Adamu ko alfaini anbiya, annaba 2000 ne tsakaninsu, amma dai su suka fara. To suna somawa, sai Allah ya turo la ilaha illallah, ya gaya ma annabi Nuhu, ya ce la ilaha illallah, ya faɗi, suka ce a hazihil kalma, wannan kalma mai kyau jadid, ga haka wallan ma suka haɗa ta da wancan. Suna cikin wannan sai annabi Ibrahim ya so ya je Allah ce yanka ɗani, saboda duk wanda suka yi ɓanna sai ce Allah a kashe waɗannan, suna ma irin wannan ɓanna a kashe. Sai Allah ya ce bari in jarabta ya ji in yana da daɗi. Aka ce to ya kwanta, ya kwanta sai barci, aka ce mai yanke ɗane shi, haka nan ne, haka nan ne mana. Sai zai ga ma annabi Ismail ga abin da ya ce, ai mahalkin ku gaskiya na. Ya ji mama ta yi mai wanka, Hajar ta ɗaɗɗaure, ta yi mai ado, ta bashi giya zo. Ya ce ai baba ga giya.
Ya ce ai ba sai na daure, ya ce ba sai ka daure ni, ajiye giyan nan. Ya kwanta, yayi yanka, yayi yanka, yuka ba ta wasa ba. Akwai icce sai ya haka icce gidi, icce ya faɗi rag. Shi Annabi Ibrahim ce to ya za ta kin fasa icce? Eh, za ta kin fasa naman mutum makoshi, amma ta fasa icce. Yuka ta ce ya zan fasa ko? Ibrahim na ce an fasa, ubangijin Ibrahim ya ce ka in fasa, zan bi maganar wa? Zan bi maganar Annabi Ibrahim, maganar Allah kenan. To sai Allah ya ce a je a to mai da rago. Aka je aka kamo wannan ragon cikin aljanna, wata ruwaya na Habila ne. Aka zo da shi, ana zakuwa ganin ragon nan sai ce Allahu Akbar. Jin daɗin wannan kalma faɗe ta, mala'iku suka ja suka ɗaura. To shine sai lokacin annabin mu sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya zai ba shi labari abin da ya gudana. Manzo Allah ya faɗi kalma sai ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To sai aka ce tunda annabi ne ya sa ta dole ta shiga, don shi abu ko ba hanya yana sa shi a yi hanya ta shiga, sai aka ɗaura. To wasu suka ce sai ka ƙara, wasu suka ce dai ka bar bakin nan. To shine an ma'anar baqiyatu salihatu ɗin nan, inda rabbika sawab wa khairu amala. To Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa yawma katina wazkur ake kaddara ko da babu shi, wa yawma wazkur yawma nusayyirul jibal, ka tuna ranar da Allah zai tafiyar da duwatsu. Duwatsun nan a kharaja za a fitar da su, a ɓamɓare su, a raba su da su da ƙasa. Dan dama haɗa su aka yi, da ba aka aje ta da baya sai aka ɗauko duwatsun sai aka ɗaura, saboda ta ɗaura motsi da bil'adam. To da na gaba zai komo baya, na kudu zai koma arewa. To sai aka kakkawa ta zama kusoshi, za a cire kusoshin. Akwai duci 6,670, su ne duwatsun duniya. Amma malamai suka ce to mun ji duci 6,670, to ayil jabali ablalu, wani dutse ya yi cikinsu? Sai ya ce a wannan ai ba sai an yi gaddama ba, dutsen da ya yi shine dutsen da ake kira Jabalu Arabiba, wanda aka saukar da Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam shine farkon wanda ya sauko daga sama, saman dutse, kuma nan ne ya fara bautar Allah. Ya yi waɗannan shekarun saman dutse. Aka ce to dutsen da aka fara aje mutum kuma aka fara bautar Allah sama, da ana samu wani dutse ne wanda ya wannan dutse. To sai suka ce shine hujja wannan dutsen ya yi. Aka ce kai, ai faɗi yana yi, dutsen da ya kam Jabalu Abi Qubais, don shi ko shine farkon dutse. Shi wancan farkon aje mutum ɗan Adam shine aka aje Adam ɗin. To shi ko Jabalu Abi Qubais shine dutsen da a farkon dutse bisa gaban ƙasa, kuma shine Annabi Ibrahim ya hau yayi umarni da Allah ya ce wa azina fin nas bil hajj ya tuka rijal wa ala kulli lamir yatina min kulli fajjin ami. Ka kira, ya hau ya kiri gabas, ya kiri yamma, ya kiri kudu, ya kiri arewa. Allah ya murta ya farlanta ji kuma ya kira a zo a yi. To dutsen da aka yi wannan ai shine yafi. Wasu ka ce ai na wannan dutse ya zai ga dutsen Jabal Turi Sina wanda yana cikin ƙasar Jordan, shine Allah ya magana da Annabi Musa lokacin da Annabi Musa ya ji magana ya nemi ma shiga Allah iyanan, Allah ya ce a bar batun gani na dai. To dutsen da Allah ya je magana ai ba wani dutse da ya shi wannan saman da, saboda dutsen shi ma kai ne an samu kunnuwa 1000, saboda ya karɓi maganar Allah. In ya karɓa sai shi in zai iya zama ya zauna, sai tarwace wace ya zama kwalli. Waja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan wa qala subhanaka in tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Sai tuba. Qala ya Musa inni astafaituka bi risalati wa bi kalami wa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. To aka ce wannan dutse ya, aka ce a ya wannan dutse ne kuma sai da dutsen Uhudu wanda Allah ya ambasa cikin Alqur'ani istus'iduna, wannan ayat da Allah ambaci wannan dutse ala Uhudin, sannan manzo Allah ya ce Jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbuhu. Sannan Jabal Uhud wanda ya kawo gawar Hamza sauran mil 3, sai aka ga a business wurin yahi aka yi, aka ce ga wani dutse yahi shi, aka ce a kai ba wannan ba, ina Jabalu Qaf, wanda shi ko shine dutsen da ya ƙone girma gewe duniya, wanda wannan dutsen mala'iku na suke da tuta Allah ya rubuta suna ne da na annabi, ko ina yana fiffilwa don duniya ta gani. Inda za ka shigo ka hito lahira, ka shigo duniya ka biyo, ko ina ka bi za ka tabbatar da daga Allah sai annabi. An rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To wannan dutsen ai shi ko aka ce kai ko ya ka faɗi wannan, ina Jabal Judi, tahiya duniya da ta yi kwanden. Allah ya ce je ka sauka wurin dutsen. Ko wani dutse na jin shi ne saboda girma. Wannan dutsen sai ya tawalu'i, ci mu ba magana mu don mu ƙanana ne. Allah ce je wuri ne ka sauka. To da ya sauka sai da ya wata 6 sama sama ne shi annabi Nuhu. To aka ce akwai wani dutse yanda ya wannan, ai wannan dutsen shi wasu suka ce a ina, sai da aka faɗi duwatsu wajen kusan 41 cikin duwatsu, amma yawan su dutse 6,670 ne. To wannan Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibal, ka tuna ranar, uskur, ka tuna ranar da za a tafiyar da duwatsu. An sun mutanen Makka ko ina dutse na, har sun ce ma annabi, kai annabi ne, kana son mu yi imani, to a tafiyar da duwatsun ga maishe su hili mu samu lambu, mu tabbatar da kai annabi ne. To sai Allah ya ce wannan dutse za mu tayar da duwatsun, ɓamɓare su an wajhil arli, gabarin ƙasa, sannan ƙasa ita ma a canza ta. Yawma tubaddilul ardu ghayral arli wa barzu lillahi alwahidil qahhar. A canza wannan ƙasa. Sama kuma yawma na ɗayi sama'u ka ɗayi sijilil kutubi, ita kuma a yi. A wata aya Allah ya ce a'a, ai wa ma qadarullah haqqa qadrihi was samawati madawiyatun bi yamini wal arlu qablatuhu. To wannan maganganun da Allah ya yi, aka ce to da ƙasa dai da wannan. Wani wuri Allah ya ce humilatul arlu wal jibal, ranar za mu nannaɗe duwar watsu a jaye su. Maganar dai dutse aka ba mutanen Makka dai tsoro su kama kansu. To wannan shine ka tuna ranar da za a tafi da duwatsu ga barin ƙasa. Wa taral arla bariza, ƙasa za ta tahiyar da ita an wajhil arli, wato a tafiyar da ita ga barin inda take. Ina za a kai ta? Za a naɗe ta, aza ta ala siraɗi, saman siraɗi. Sai a zo da ƙasa sabuwa. Wannan ƙasar ba dutse, ba icce, ba koguna, balantana zubar da jini samanta, tana ƙyalƙyali. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wuli alkitab wa ji'a bin nabiyina wa shuhada quliya bainahum bil haqq wa hum la yuzlamun. Zumar kenan. To sai a za a yi wannan abu. To Allah subhanahu wata'ala ce wa hasharnahum, sai mu tara almu'minuna wal kafirin, walan nugadir, ba za mu bari, na turuku, ba mu bari ahadan, abu ɗaya, minhum, daga cikin abin da kuka gudanar. Wato ko da murmushi ne kai, shine kaɗan daga cikin abu mai yawa, alƙaƙa haka kalkace da dariya, to ko shi na ba a bari. Wa urilu ala rabbika.
وأرلوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا.
Buɗe bakinka.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hasharnahum ku wa urilu, a gilma mutane, ala rabbika, wajen Ubangijinka, saffan, suna sahu sahu. Ai za a yi sahu 120 na waɗanda za shiga aljanna, amma za a yi sahu 120,000 na kafirai, amma na waɗanda za shiga aljanna sahu 120. Sai a cire samanuna sulusani, su ne al'umma annabi Muhammad. 40 ɗin nan, ɗayan kashi uku shine za a kira a ba kowane al'umma, kowane annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi. Manzo Allah shi kadai na da samanuna. To Allah ce za a yi Ala rabbika saffan laqad ji'tumuna, haqiqa kun zo muna, kullu shay'in yarji'u ila asali kama khalaqnakum awwala marra, irin yadda muka yi ku karon farko, ba ku da komi, ba dukiya, ba 'ya'ya, ba wani abu, za ku zo ma Allah haka nan. Ai furada, hufatan, urratan, ai garlan, kuna funtaye, ba sura, ba loba, ba takalma. Wa yuqalu, sai a ce limunkiril ba'as, wa'annan suka yi kowa jidali game da cewa ana tadda wanda ya mutu, ba kamar irin Asi dan Wa'il cikin su babu shi, amma wajen ayi ma Allah musu, to shi ko babu irin kamar Umayya bin Khalaf wurin. To Allah subhanahu wata'ala ya ce za mu ce gare su bal za'amtum, kun yi faɗi, an ɗin nan mukhaffifata min as-saqila, ai annahu yake, to sai aka cire hudin aka mai sai an lan naj'al lakum mau'ida, ba mu sanya, kun ce ba mu sanya wani alƙawarin tashin alƙiyama ba, har kuna cewa ai ba yau ake ana faɗi ba. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qarib. Wa wuli alkitab, sai a aje littattafai, kitabu kullum ri'in, littafin kowane mutum ya za a aje shi, wani iska zai taso sai ya buso wannan iskan sai watsa ma kowa littafin ne ga hannu. Littafin da kai ne wannan littafi wanda ruwa ba su jike shi, ba su komi, wanda aka yunke a CCTV an kallaka ma ga wuya, wanda za a ce kira kitabaka kafa bi nafsika yau alayka hasiba. To wannan littafi na za mu ba kowa. Wa taral mujrimin, Allah ya ce zaka ga mabannata, ai musu alama, ay yuqsilul mujrimuna bisimahum wa yukhadh bin nawas wal aqdam wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ay mushfiqina, suna cike da tsoro, khaifina, suna masu jin tsoro, ya katar da su mai mafi cikin abin da suke. Dama Allah ya ce iza amintani, in bawa ya amince min nan duniya, khafanta, zan bashi tsoro, zai ji tsoro na lahira. Wa iza khafantani, in ya ji tsoro na nan, to aminta yawmal qiyam, zan bashi aminci kuma lahira. Duk wanda kai mimma bihi. Wa yaquluna, za su ce inda mu'ayanatihim, abin da idon sai nuna musu, ma fihi kurukuru min sayyi'at, na mummuna, ya littan bihi, kaico wailatana, kaico halakatana, halakan, wa huwa masdaruna la fi'ilin lahu amin lafzi ma li hadzal kitab, mi ya tabbata ga wannan littahi wanda la yugadiru sagiratan wala kabir, komi ƙarancin abu ko da murmushi na ba bari, wala kabiratan, balantana kilkacewa na zunubi, ko mina na wannan littafi bai bari, illa ahsaha, sai ya kiyaye. Dama Allah ya ce kullu shay'in asainahu kitaba, komi mun tsare tsarewa na rubutawa, babu abin da zai hita. Wa an laysa lil insanu illa ma sa'a wa annahu sawfa yura wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu al jazaa al awfa. Wani wuri ko wa wajadu ma amilu haliran, wani wuri ko wa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhlara, wani wuri ko wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Ko mina na dai ba abin da zai bacewa zai hita, ko ina ka shiga ka yi shi na addu hali sa'i ne wa azbataha, a tabbata ma abinka, ai ta ajibu minhu, kai ta mamaki fi zalika. Wa wajadu, za a samu ma mutum zai samu ma amilu haliran, abin da aikata halarce, ai musbitan fi kitabihin. Sayyidina Ali ya zo ya iske gawat Sayyidina Abubakar, ya kware ya kalli huskati, ya jiyo ce ma mutane, na rance da Allah, wallahi ba wani mutum wanda yake bisa ga ƙasa nan wanda ya yi aiki mai kyau kamar wannan mutum cikin wannan al'umma, in ka cire annabinta. Ya nuna Abubakar, in ji Sayyidina Ali, ce wallahi ya kowa rubutu mai kyau. Shi yasa za a yi mai wani abu a kiyama. Allah ya ce warkon da za a ba littafi ne a hannun dama shine Sayyidina Umar. Amma in ka diba Suratul Haqa ya kawo Abdullahi ibn Asad da wani na, amma dai wanda za a fara ba to Sayyidina Umar. Sai sahabbai suka ce to Sayyidina Abubakar, manzo Allah ya ce ai shi sannan yana cikin aljanna, ba kuma a bashi ne ba. To wannan Sayyidina Ali ya ce wallahi ai kowa zakwa da aiki da Allah yake so, Ya gani cikin wannan al'umma in ka cire annabin ta mai kyau, to babu irin Sayyidina Abubakar. To shi ne Allah subhanahu wata'ala ce, wala yuzlimu rabbika ahad. Nan ne ko? La yu'aqibu bi ghairi jarmin. Allah ya kama ka ba wani laihi, Allah ba shi haka. Wala yanqusu min sawabi, Allah ba ya tauyewa daga lada muminun ta mumini, kuma ba ya ƙara, wala yazidu, ba ya ƙara kuma daga mummuna, Allah ba shi. Duk ko da wannan yanar da take ƙarƙashin dabino, kudagon dabino, in ka kwalɗe wadda in ka cire shi ta za ka yi, ko kuma na ƙwallon guntsu wancan da yake ga tsamiya, duk wanda ka ɗauka, duk wanda mutum ya yi zai cire shi jiwa da shi, to Allah ko shi naka mai kyau ko mara kyau sai ya samu abinka, saboda adalci an gama komai. To subhanahu wa ta'ala, wa sajadul mala'ika ko wa iz qulna.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce annabin rahama alaihi salatu wassalam ya gaya mu waɗannan ɗaliban farko sahabbai da jami'a za ta yayi su ko su yayi na baya, ilimin ya tafi a ƙarshen duniya. Waskur, ka tunatar da su ko ka ambata musu, iz qulna, lokacin da mun ka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, ai kanu alal ardi, mala'ikun da suke ƙasa banda na sama, isjudu, ku yi sujuda, sajadatu tahiyya, irin ta gaisuwa, sujudu inhina'in, ta karkatowa, la wad'il jabhat, ba ta aji goshi ba. Dukan ku ku yi sujuda li Adam, ga annabi Adam. Ai dukkan su kuma suka yi sajada, wa sajadu illa Iblis, sai Iblis, kana min aljinni, shi ya kasance ba mala'iki ne ba, yana cikin aljannai kuma shine babansu, amma tare yake da mala'iku. Qila hun nau'an, wani nau'i ne min mala'ika, wal istisna'u ɗin nan muttasilu, ai wa qila huwa kuma munqadi'un ne, istisna'i munqadi. Wa Iblisa huwa abul jinni wa lahu zurriyatun, yana da zuriya, zakartu ma'ahu bi adadin, wal mala'ikatu la zuriyata lahum. Aljannai su suna da zuri'a, amma su mala'iku ba su da. Khuliqatul mala'ikatu min nur wal janu min nari samun wa khuliqa Adamu mimma wusifa. Haka mai Muslim ya faɗi cikin Sahihul Muslim. To mala'iku hasken annuri, su ko aljannai wuta mai bela. Su ko shi ko Adam, ka koma ka karanta ka ji abin da aka sifanta annabi Adam. An sifanta Suratul Hajji, sifanta mai kyau. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'as wa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mulgatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqiru fil arham ma nasha summa litablugu ashudda wa minkum man yutawaffa wa minkum man yurad ila arzalil umar likai la ya'lam ba'da ilmin shay'an. To ka ji wannan. To Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa Iblisu huwa abul jinnu wa lahu zuriyat, yana da zuriya. To amma yana zuriya ta ina? Da Malam Mujahid Ibnu Jabr da wannan suka tattauna dai, menene dalilin kakan cewa yana da? Ya ce to shi abin da ya ce yana da, tunda an ce wa zuriyatu, zuriya ba ta sama sai da, amma sai dai Yana da Allah ya halicci zakari a cikin katattara shi ta dama, farji a cikin katattara shi ta hagu. Yunkihu haza biya, zai gama sai ya taka, sai ya kwai 10, kowane kwai sai da shaidani 70, namiji da mace. Nan ne zuri'a ta samu. Shi kuma ya tattauna, ya kawo har ya kawo cikin zuri'a ta akwai laƙisu, akwai walahani, akwai zambur, akwai dasimu, duk ya ta faɗi kaloli, wanda wanga yana zo mai sallah, wanda yana zo mai zina, ya fura cikin ikililin rajulu azizatul mar'a, ya gama su sai sun yi zina. Wannan ka shigo gidanka ku ce bismillah, ka shigo tare shi korma iyalin. Wannan kuma yuwassu salis sala, ya sa mai sallah wasu wasi. To kowane su dai da duti ne. To aka dai tattauna kan cewa yana da. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa fasaka, sai fasici, an amri rabbihi, daga umarnin ubangiji ne. Ai kharaja an da'ati, ya fita daga yin da'a, bi tarki sujudi, da barin yin sajada. Sajadan nan shekara 200 ne. Afatattakhizunahu, Allah ce ku riƙa shi, wa zuriyatahu, da shi da zuri'a tai. Alkhitabu li Adam, ana magana da Adam da abin da Adam ya kumsa na zuriya. Ai bil mauli aini la li Iblisa, ko riƙa su auliya amin duni, ku barni tare da abin da ni muku na ni'imomi, na daidaita ku, ni ku mu'tadilul qama, abin daidaitawa ga tsayuwa, na yi ku masu hurci, ga dabbobi ba su magana, na aza ku saman ƙasa ku taka, na saukan muku da ruwa su fitar da tsiri, abincinku da sutura ku na auduga da magani, na yi muku iskan sarari da ku shaƙa wanda ya isfarin ku zube ku shaƙa wani, duk da ku bar ni ku kama wannan. Wa laku aduwwun, ga su kuma maƙiya ne bayyane, ai a ada'u halin maƙiya ne, bisa yayi muni, lizalimina badala, ga waɗanda suka yi wannan zalunci. Az-zulmu ko wal shay'in fi ghairi mahalli, ka ɗauki abu ka aza inda ba shi, ga wanda ya ma wannan, wannan kai ka je ka sassaƙo shi, kai mai idanu turu turu, ka kasa shi gaba kun kana bauta. To badala wannan yayi muni. Wa zuriyata wuri shi da zuri'a ta bi da'atihi, ai da'atullah ma ashhadtuhum, suka ce ga su ba su halarci, ai Iblisa wa zuriyatu khalqus samawati wal ardi, halittar sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, wayanda suke da kowane a kulle ne, muka ɓamɓare shi kamar photostat, muka rarraba su. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan fa fataqnahuma, suna kulle muka rarrabe su, kowace tsakaninta da wani shekara 500, kowace muka huhude ta, ta zama saman tana sako ruwa, ƙasan kuma ta zama muka yi mata rariya, ruwa na shiga don haka fito da abincinku da magani. Mun kai muku wannan abu, muka rarraba su. To wanda ya wannan za ku bar shi ku koma ku kama bautar wani abu? Wala khalqa anfusihim, balantana halittar kawunan su, ba su halarci halittar sammai da kabale kansu, in ji Allah. Ai ba'aluhum bi ba'alin khalqa ba'alin wa ma kuntum muttakhidhil mullillin, ba su kasance kuna riƙon batattu, su ne Nasara da Yahudu da Sabi'awa da mushrikan Larabawa inda suka riƙi mala'iku suna ce almala'ikatu banatullah. To duka jam'in suna aka yi waɗannan batattun. Ai wa yauma.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلن يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولن يجدوا عنها مصرفا.
Aya guda suka sadaka.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wazkur, ka tunatar da jama'a ka yauma ɗin nan mansuban ne, ya ƙulu Bil ya'i wa nuni za mu ce nadu shuraka'i, ku kirayi abokan tarewa waɗanda ba su yi komi ba a cikin halitta, su ma kan sun yin su an ka yi, ko kuda ba su iya yi, amma kuka ɗaura kuna bauta musu can gidan duniya. To ku kiraye su allazina za'amtum, waɗanda kuka yi riyan waɗi, ai liyashfa'u, kun yi haka ne don su yi ceto lakum gare ku, bi za'amikum, ku kiraye su su zo su yi ceto wurina. Wa da'awhum walan yastajibu lahum, a wata ruwaya za su kira amma ba su kira, wata ruwaya lan yajibu. Waja'alna, mun sanya, bainahum wa ja'alna bainahum, tsakanin su, mawbiqan, wani rafi na wuta, ai wadu ne min wadi jahannama, ai yuhlikuna bihi jami'a, nan za su halaka. Huwa min ɗin nan wa baqa, ai wara almujrimuna, su almujrimuna kafirai, wara za su ga annara in sun juya wuta gata. Wa zannu, wannan wuta an sa mala'iki ya shekara 4,000 suna rura ta, ta zama fari fes, suka koma 4,000 ta koma baki, abin nan ja, aka koma 4,000 ta koma fara. Ko wani 4,000 ɗin nan mai wata 4,000 ne, ba mai wata 12 ba shekarar. Ko wani wata shi kuma ba mai kwana 360 ne ba, mai kwana 4,000. Ko wani kwana mai awa 4,000, ko wace awa ba mai minti 4,000, ko wani minti mai sakan 4,000, ko wani iri ne aka hura wuta ta yi jaru. To Allah ya ce annahum wal muwabiquha walan yajidu anha masrifan, wanda aka sabe samun majuya inda zai dan laɓe, ma'adila inda zai bauɗe gabarin jin zahinta ko rurarta, takadu tamayyazu min al-ghayz, ko rurarta dai ta damai, to bai da inda zai laɓe ko ya fito. Wala qad haqiqa sarrafna, in ji Allah, mu mun jujjuya, bayyana fi hazal qur'an, cikin wannan babban littafi da dunkule dukkan littafai, almuta'abbidu bi tilawa, shi ɗaya aka karatu karanta shi ke ibada. Sauran littafai duk karanta su ba ibada, sai dai aiki da dokar da shari'ar da a ciki. Amma wannan don harafi lada 10, kuma wani lada 50, wani 700, imaninka tsakaninka da Allah, to kuma aiki da shari'a baka lada. Wannan babban littafi min kulli masalin, komi mun ɗauko misali mun buga, sifatun mahzufu ai masalan min jinsi kullu masalin. Allah subhanahu wata'ala ce kowane misali, misali 1000 a cikin wannan littafi, na kowane abu mun ɗobo kala ɗaya mun sa, ba wani misali da Allah bai buga ba cikin Alƙur'ani, har misali 1000, domin ayoyin 6666 ko 6612 ala adil qaulain, 1000 amrun, 1000 nahayun, 1000 wa'adun, 1000 wa'idun, 1000 qissatun wa 1000 ibaratun wa amsal, sai 500 halal wa haram, sai mi'atun adadin tasbih, sai 66 su ko annasikh wal mansukh. To haka aka rarrabe ayoyin Alqur'ani. To kowane misali sai da an ka buga simple ɗi ne na duniya. Ba wani misali, Allah buga muku misalin kafirai biyu, musulmai biyu, mata. Wa daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Ludi, ha'ila da wa'ila. Ya buga ma misali biyu na Maryam da Asiyatu ibn Muzahim, wannan musulmatai ne, wannan kafiratai ne. Allah ya buga misalin kalma kyakkyawa da ya ce qulu lin nasi husnan. Ya buga misali masalu kalimatin ɗayyiba ka shajaratin ɗayyiba asaluha sabitun wa far'uha fis sama tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Ya buga ko misalin kalimatin khabisa, kalimatun khabisa ka shajaratin khabisa ijtussat min fawqil ard ma laha min qarar. Kowane Allah ya ɗauko misali ya buga. Sarrafna kenan, mun jujjuya, masalna mun bubbuga a cikin wannan littafi min kulli masalin. Sai dai don ko kuwa astu ne, amma wa kanal insan, Allah ya ce mutum ana nuhin Umayya bin Khalaf shine akasaru shay'in jadala, yayi kowa yawan jidali, duk abin da muka buga sai yayi, da shi da Asi ibn Wa'ili, duka wa'annan da ka ji ai magana duka majority su ne. Sai an koma wajen cewa littafai ƙarya ne, to sa ɗauko sunan Laru ibn al-Haris. Amma wanga guda biyu duka ji ai magana, to ka diba ta sai kana ganin su ne Umayya ibn Khalaf da Asi dan Wa'ili, wanda ya ɗauko ya kashi ya bubbuge ya ce ka nuhin Allah ka zai tadda kashin ga. Sai Allah ya ce awalam yaral insan anna khalaqna min nutfa wa idha huwa khasimun mubin wa larab lana maslan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izam wa hiya ramim.
Shina gaddama, yana kawo misalce misalce, yana bugawa, to sai Allah buga da waɗannan mutane. Saboda haka dai akasaru shay'in jadala, mutum shine mafi yawan jidali, mu ce abu ce a'a. Shi ko wancan shine innal insana li rabbihi lakanut, musu komai aka ce cewa ba'i ne. To shine Asi dan Wa'ili. To wa'anga sun yi kowa yin gaddama da abin da annabi ya ce ga abin da Allah ya ce, sai sun kawo nasu wani kauli sun sa ciki. To duka shi yasa majority kaji an ce insan, to zaka ga abin da zai biyo babu kyau. Ko a ce innal insana li rabbi lakanut, ko a ce wa kana al insanu ajulan, ko a ce laqad khalaqana al insana fi kabadin. Ka ji dai abin da amana sa a kiri mutum mai sifa mai kyau, sai a ce ya ayyuhal ladzina amanu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai mu kada kunnuwan mu don mun san abin da zai biyo ba, ko dai umarni ko hani. Umarni ya zama alkhairi, hani kuma an tare mu ga fada ga cuta. Amma dai zai zama shine ko a ce ya bani Adam ko ya ibadi, to ko ne an ka ce girma ne ga mutum dan Adam. Allah ya ce ya ibadi, haba ku da kun ka fita cikin duhun kafirci, bayina, ku za ku yin kaza. Ya ce ya bani Adam, ku jikokin wanda ya jaya da mala'iku sun kai saranda suka ba da ƙofa suka ce mun sallama. Allah ya ce to in kun sallama ku bari shi ya wadi, ya faɗi, ya ce to ku gaida shi. To ku ne za ku ce haka? Sai Allah subhanahu wataala ya girma mutum da wannan. To wannan shine ƙarshe inda za mu tsaya nan, sai kuma wata shekara ga wanda Allah ya yassare ma yawancin rai. Muna roƙon Allah ya sauƙa muna yawancin ran baɗin ayi da mu. Abinda aka kurakure wannan ƙarancin ilimi ne, Allah ya nuna muna ya shahe cikin aikin mu mu gyara. Abinda a daidai Allah ya shi muna linkin ba linkin, dama watan linkin ne wannan. Ko wani abu ka yi ana double, duk aiki guda lada 1000. Amma sauran watanni, sauran al'umma da ta wuce, to sai dai arba'atu hurum, in wata huɗu sun zo na aka ƙara musu su ɗaga ga guda, shine Zulqida, Zulhajji, Almuharram, sai ka ɗauko Rajab ka haɗa, arba'atu hurum kenan. To in ba su ba, babu aikin da al'ummar da ta wuce ta Bani Isra'ila wanda za a ba a yi lada biyu, sai dai lada guda.
Amma ƙoƙarin yake ya ga cewa cimma duk wanda za ka tambaya irin abubuwan da suke harkokin sana'o'i da abubuwa, to sun fara kuma duk da rarrahe ne aka ga cewa dai ba a yi ƙasa ba. To shi an muhari in aka duba faɗaɗɗen abu ne, halayenmu ne. Dole kuma sai kun gyara halayenku, Allah ke zai gyara muku to kuma sawaba. To saboda haka abin da ya kamata wannan azumi da aka yi, abubuwan da aka yi mana ko ina tafsirai ake ta yi, ana faɗa mana abin da Allah ya ce a yi, abin da Allah ya ce a bari, shine cikin Qur'ani koyo shi kuma ana faɗa mana. Gobe kiyama idan muka je ba mu yi aiki da shi ba, shin mi za mu ce mu Ubangiji? An faɗa mana, mun saurara, mun jiya, to mu yi aiki da shi shine. Idan wannan abu aka yi alhairi ne, kamar yadda malam ke ce mana, wannan abun linkin ba linkin duk abin da ka yi. Tun ana yi cewa za abubuwan da aka baka 70 ya koma 100 kaza, 700, yanzu magana aka yi 1000, duk abin da ka yi 1000. To mi muke jira illa mu yi? Maganar Lailatul Qadar da aka yi mana magana, sai ka shekara 83 da wani abu, sun 84. Ibada da za ka yi yanzu ita ce cikin ɗan lokaci kaɗan wanda zai yi ta sai ya waɗannan shekarun. To shekara ka nawa ma yanzu? Shekara nawa za ka yi cikin duniya? Ga falala Allah ya riga ya muna, yake Allah na son mu, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana son al'umma ce. Muna adda rauni, muna roƙon Allah ka ba mu ikon gyara halayen mu. Allah ka ba mu ikon yin abin da Allah ya ce mu yi, mu yi, abin da ya ce mu bari, mu bari, gwargwadon iyawanmu. Kuma da rahama Allah, muna roƙon rahama Allah kai muna rahama shiga aljanna Firdausi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Alaramma da yake shi ma koyo shi shina nan harkar tafsiri har a tsari. Ba ƙaramin arziki ba ne, kowa na fata ya samu irin wannan shi ma. Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah shi biya mu kowa bukatocinsa na alkhairi. Allah shi mana jagora da dukkan al'amuranmu. Kuma tsadar rayuwa da muke cikinta, Allah shi sauƙa muna. Allah shi kawo muna ɗauki. Allah shi kawo muna sauƙi. Harkar wahala abinci da komi da ake ciki, Allah ya kawo muna sauƙi. Ba wai cewa sai wasu masu arziki ko wani abu ka, wallahi ba mai iya muna magani waɗannan abubuwa sai Allah. Mu koma mu Allah, mu roƙi Allah sauƙi. Mallamanmu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ko yoshe Duk inda aka same su ka je, za ka ji suna muna addu'o'i, suna addu'a, suna roƙon Allah ya kawo sauƙin al'amura kuma ga jama'a baki ɗaya. So kuma Allah ya saka muku da alheri. Waɗanda duk suka shirya waɗannan abubuwa, su 'yan kwamiti da duk jama'ar da suka ba da goyon baya da mutanen unguwa gaba ɗaya na shiya, Allah ya saka musu kowa da alkhairi. Allah shi ƙara sa mana son juna tsakaninmu. Allah shi kare mu daga ayyukan shaiɗan. Duk abin da ka zama mana matsala ga rayuwa, Allah ya kare mu daga gare shi. Iyalanmu Allah ya sa musu albarka, yaranmu Allah ya sa musu albarka. Duk abubuwan da adda tsauri game da harka aurace aurace da sauransu, Allah shi kawo mana sauƙi. Allah shi kawo mana sauƙi. Sannan malam, muna kira, ni dai a matsayina na ni kaina Alhaji Siddiq, ina kira da malam don Allah a yi wani abu cikin magana kamar ku tsakaninku da sauran mallamai da gehen masarauta. Muna roƙo waɗanda adda hanya su yi magana kan harkar sadaki. Mutanen matasa suna son aure. Wasu za ka ga yanzu, a da in ana maganar harkar aure ba mai kula da maganar sadaki, saboda lokacin sadaki duk bai wuce a ce 10,000, 20,000, har in ya yi tsada a ce 50,000. Na san lokacin da aka ce magana aka ce sadaki 100,000, za ka ga ana ta surutu a kai har 100,000 ya yi tsada, ya yi tsada, 50,000 ma ya yi tsada. To yanzu sadaki akwai muƙaddam abin nan da ake ta gardama kan shi, magana har rubi dinari da na harka azurfa da sauransu duka, wanda yake abubuwa sun samu mu da ɗalibai almajirai, babu abin za mu illa mu saurari abin da mallamai sun kace. Za ka ji an zo wurin ɗaurin aure sai a yi ta rigima wanda yake bai kamata ba. Za ka ga wasu ce sadaki ba dole sai ya kai ba an haɗa shi da dala ba. Yaushe dala ta zo, me yasa za a harkar sadaki da cinikayyar dala? Tun da dalar ga wasu ɗaya na ka tsayawa yau yanzu ga yadda muke, in sun ga dama su ce ɗaya dala sun yanke ta koma kaza. Kahin azahar sun ga dama ɗaya ka ji an ce ɗaya ta sauko, cinikayya akai. To kaga wanga hakki na mallamai, su an masana, su sun ka san yadda abubuwa suke, a yi shi bisa ga yadda shari'a ta ce. To kamata ya yi yadda jihar Katsina suka yi. Yanzu jihar Katsina sadaki ƙarancin shi 37,000. An yi, sun ba da hujjoji, duk mallamai gaba ɗaya sun taru sun zauna sun duba bisa ga yadda shari'a ta ce, suka yi komai suka ƙare, aka hito aka kai ga majalisar sarakuna, aka yi komi. Yanzu cikin jiha gaba ɗaya an yi sanarwa da bidiyo kuna gani ko ina, an waɗi ƙarancin sadaki 37,000. Amma in ka yi komi layin ya kai babu komi. To ku yi mana haka nan, nan in kuka haɗu aka yi wannan magana, yaranmu wallahi yanzu Allah ɗaya sai aka waɗanda sun yi komi sun gama, wallahi harkar sadaki, kuɗin biyan sadaki, don wada katai za a ce sadaki 140,000, 150,000, abin da kai 200,000, wani bai da shi, da yawa babu. Mutum na son shi sai ka jira magana sai ya haɗa kuɗin sadaki. Sannan aka ce wani harkar sadakin ga wasu za ka ji sun ce ana yi ne ƙasa ga haka nan, wasu ce ba a ɗaura aure, ba za su yadda da haka nan ba. To kaga mu iyakan mu kallo, tunda mu ilimin mu bai kai haka nan ba.
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah muna roƙonka alfarma alƙur'anin ka mai girma, alfarma wanda ya zo da alƙur'ani mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam, alfarma wanda aka zo ma da alƙur'ani shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan karatu da aka yi a wannan wuri, Allah shi karɓe shi. Abin da aka faɗi bisa ga sawaba, Allah shi ba da lada. Abin da aka yi kure kuma, Allah shi gane shi mu gare shi. Allah shi gafarta mana kurakuranmu. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah shi ƙara ma lafiya. Allah shi ƙara ma basira. Allah shi ƙara ma fahimta. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kai da alaramman ka, Allah shi ƙara jagora baki ɗaya. Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya. Allah ya amfani taron ga namu. Allah shi game mu da albarkokin Alƙur'ani. Allah ka game mu da albarkokin Alƙur'ani. Allah ka game mu da albarkokin Alƙur'ani. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haɗuwan mu nan kowa shi na da buƙata, Allah ka san buƙatar kowa.
Albarka Alqur'ani, albarka wanda aka zo mu da shi, shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun kawo shi kawo bukatun mu gare ka, Allah ka biya mana dukkan bukatun mu. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulmi mai buƙata ta alheri, Allah ka biya masa. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka kawo mana alheri ko wani iri. Abinda duk ya dame mu, Allah ka sani, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka kawo mana alheri cikin ƙasar mu. Allah ka yaye mana duk abin da ya dame mu cikin wannan ƙasa. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mu uwayenmu da ubannanmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka gafarta mu dukkan musulmi. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah ka karɓi ayyukanmu. Wannan wata mai albarka da muke cikinsa, alherin da a cikinsa gaba ɗaya Allah ka sada mu da su. A haɗaru kuma Allah ka kare mu. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi aslih lana an-nufusa wal azwaja waz zurriyata wal iyala wal atba'a halirina wa ga'ibina, wa hafazna wa hafazhum, wa dafi anna wa anhum, وارزقنا وإياهم من الثمرات، وارزقنا العافية والشكر على العافية، وارزقنا برد الرضا وحلاوة الإيمان، واجعلنا عبيد المحبة والهدمة، واجعل آخر كلامنا شهادة أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، واجعلنا في موكب القيامة من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.